A haka wani lokacin zaki ji wasu mutanen kan cewa masu ƙiba, kin ga yadda wuyanki ya so ya haɗe da kafaɗanki, ko kuma kin ga yadda tumbinki kullum ƙara hauhawa yake, wance ya zaki da wannan ƙiban, ko kuma ki ji suna cewa wai ya kike fama da shi. Wannan satin shirin Mata a Yau zai duba ne akan wai shin wani irin illoli mata masu cutan ƙiba suke fama da shi. Duba da haka ne yasa muke gayyato muku likita domin zai taya mu duba akan maudu'in namu na yau. To yan uwana,
To,
barkanmu da sake kasancewa tare da ku.
to masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Barka. Assalamu alaikum.
To na ce mun gayyato likita, ga kuma wata likitan tunda kusa an Jamila, ai shirin da kike gudanarwa abu ne da ya shafi fannin likitanci kullum kenan cikin abubuwa.
Ai mutane da yawa ce mata suke likita saboda
Mai
Likita
program ɗinta.
gabatarwa dai.
gaskiya kan haka ne.
Mai gabatarwa.
Haka ne. To masu kallon mu, shirin namu na wannan satin zai duba ne akan wai shin wani irin ƙalubale da mata masu ƙiba suke fuskanta a fannonin rayuwarsu. To amma kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, za mu ɗan yi duba a shafinmu na jarida kamar yadda muka saba. To a nan dai an ce wata mata ta ƙona kanta saboda bashin 70,000. To kun dai ji, wata mata ta ƙona kanta saboda bashin 70,000. Wata mata a Abeokuta ta cinna kanta wuta a ranar Asabar saboda bashin da ake binta na 70,000 da bankin ƙananan masana'antu ke binta. Matar mai suna, to ga dai shi nan. Wannan abu bai daɗi ba, ko ma menene, ta ya za a ce mutum ya cinna kan shi wuta saboda bashin da ake bin shi?
Kuma bai cire matsalar ba, tunda ta ƙona kanta kuma bashin nan dai sai an biya shi.
Gaskiya dai.
To wani lokacin muka karɓi bashi na banki da zimmar zaki kasuwancin kaza da kaza da kaza, to sai ki ga wani abu ya shigo ciki ya gifta, ko
Ya girna.
Musamman tun da mace ce, hidimomin gida da yara.
maganan gida, harkar gida ko harkar 'ya'yanta, sai ki ga kuɗin ya tafi.
Allah ya kyauta.
To kuma maimakon in ma wani kadara za a ɗaga a siyar, a ɗaga a siyar a wuce gurin. To kin ga yanzu gashi ba ita, kuma wannan 70,000 ɗin sai an biya.
Sai an biya. To Allah ya kiyaye gaba.
To Allah dai ya kyauta, Allah ya kiyaye.
To a yan uwana, duba da yanayin maudu'in da za mu tattauna abu ne da ya shafi likita. To amma kafin fa likitan ya zo bara mu rasa abin da za mu tattauna ba mu ma.
A'a, ba za mu rasa ba.
Gaskiya.
To why mu dan fara yin duba ta fannin zamantakewa, wai shin mu kullum mata furejan mu muke ɗauka. Ki ga a ce mace idan tana da ƙiba, ki ga namiji yana da ƙiban fa, gaskiya I'm sorry to say, malam za ki ga da tumbinsa masha Allah, amma za ki ga an ce shi yana neman mace yar siriruwa mai curve shape mai menene duka, za ki je ki kare.
Figure eight.
Kullum problem ɗin da mata sukan yawan fada shine ƙoƙarin ki na ki ga kin gyara jikinki a namiji, amma ni ba na jin a ce namiji ya je gyara jikin shi saboda mace.
Akan mace gaskiya ni ma ban
Babu, babu, babu.
So wai shi me za mu dan tattauna akai kafin dai
taɓa ji ba. Ban taɓa ji ba.
To ai wannan wani abu ne wanda ya zamanto kamar ruwan dare yanzu.
likita ya
Haka.
Mata sun saka kansu a uku, ba ɗaya ba biyu ba, uku zuwa huɗu. Ba ki da wani buri yanzu illa ki ga kin canja fatar jikinki, kin je kin rage ƙibar jikinki. Wanda kuma wannan wani abu ne, wani halitta ne, haka Allah yake. Wani kuma ciye-ciyenmu yake jawo mana muke hawa kamar farashi. To mu kenan yawo da magun likitan zaki je da sauƙi.
Gaskiya ne.
Sukan je su kai kansu gurin masu maganin gargajiya da sauran waɗanda ba ma masana harkar lafiyar ba ne. Misali kemis. Kemis ba likita ba ne yake buɗe kemis, ba nurses ba ne suke buɗe kemis, kowa buɗe kemis yake yi. Sai ki je ki faɗi kukanki, tumbinki yayi yawa, duwawunki yayi yawa, wuyanki yawa, kin rasa miji, kin rasa wane ne. Ki je ki taɗirkan magunguna, madadin ki ragu sai ki faɗa har masu mazan ma.
Ai masu mijin ma, masu mijin ma, eh,
Kuma duk matsalar take kawo wannan, mazan ba sa son auren mace mai tumbi ko mai ƙiba. Shi ko namiji tumbinsa ko ya kai girman gora ta fito ta kama kifi, wallahi sai ki ga an aure shi yana da kuɗi ko bai da kuɗi, amma ke ba za a aure ki ba.
Kwarai, wallahi haka ne. To Anta Halima, kin san mene tana lo?
Wannan shi yake samu a cikin wannan masifin.
Kin ga abin da yake faruwa shine za ki ga an ce miki ita mace duk yanda ta kai ga wannan tumbin nata, kullum za ki ga ana yawan irin kaman mocking ɗinta society, za ki ga ana cewa wannan ta cika tumbi, ta cika ƙiba.
Cikin ta yi ƙato.
Ko wai shin idan kika fita gudanar da al'amuran rayuwanki, wurin aiki ne, wajen sana'arki ne, yana baki irin ba kya samun courage na fita kullum kina gudanar da wannan al'amuran saboda wannan abin da ya faru da ke?
Ai ƙiba, musamman obese da muke magana, Yana sa ka samu low self esteem, wato sai ki ga kana ƙanƙasar da kanka, duk inda ake walwala mutane suke ciki ba ka son zuwa, saboda kana ganin kamar yanzu abin da anti ai ta faɗa, an maka dariya, ana kallon ka. Ni akwai sanda ni ma na shiga sanda nake kiba, sai ga in na je guri saboda an nemi wannan a ce na cika kiba, ina ne ya kiba, ina ne ya girma. So duk inda zan shiga ko sa kaya na yi, sai ki ga ina duba jikina, to nan ɗin bai fito ba waye, har abin ya fara nema idame ni. Sai da mahaifina, Allah ya ji kare, ce ke abin da zaki ki kula da diet ɗinki, ki exercise, ki kaza, ki kaza, ki kaza, saboda akwai kibar da mu muke janyowa. Shi ƙwarai.
Gaskiya kan. To Anti Jamila, na samu za mu karu sosai da ke duba da ne abubuwan da yake gudanarwa, abu ne da ya shafi fannin lafiya da abubuwa.
Lafiya.
Kuma sannan za mu so in kina yi mana bayani ki kara mana, shin matan nan me suka fi yawan complain ne? Kinan na ciki ne, na ina ne?
Eh, gaskiya ni dai kin gane, a matsayina na wacce nake gudanar da na gabatar nake gabatar da wannan ɗan shirin lafiya, kusan kullum kullum mutum 5, mutum 10, mutum 20 za su kira ni.
Wai.
Amma kowa da Allah shiri kaza, likita kaza muke so, ina da ciwo kaza, likita kaza nake so.
Haka.
To amma a cikin abin da na fi yawan karɓar amsa waya, ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan shine ƙiba, teɓa
Na timbi.
na timbi. Idan mata aure ce tana so ta burge mijinta, idan ba aure yake da shi ba kina so ki burge wanda za ki aura.
Haka.
So abin da ya dace, kin gane, wasu sai su ce wani magani za mu sha, don Allah kin san maganin da za mu sha? A'a, kin san likitan da za mu je?
Mu rage tumbi.
Kin san asibitin da za mu je? So rage tumbin nan ana yin sa, ba ba a yin sa ba, amma abin da ya kamata a rinka zuwa gurin da ya dace. Kamar misali, kwanan nan za a yi kamar wata 2 ko 3, wata ta taɓa ta kira ni, a Abuja take, ta kira na take ce min, na san ta daman tintini, take ce min albishirinki, ai akwai wani likita ya buɗe guri yana rage tumbi, zan je in biya a rage min.
Gaskiya, gaskiya. A rage.
Sai na ce kin taɓa ganin yayi wa wata? Sai ta ce a yayi. To da ta je sai aka yi rashin sa'a.
Wayyo Allah.
Likita ne ba likita ba ne, ko da likita ne, kowane likita da gonarsa.
Da wallahi da ƙwarewa.
Yanzu an riga an ci gaba, akwai likitan hawan jini, a likitan zuciya, likitan teɓa, likitan waye, kowa.
Shuga.
To daga ƙarshe dai sai aka samu rashin sa'a, ta biya kuɗi masu yawa, da ya tashi sai ya zabtare mata cikin cikin nata, sai ban mata shi ɗan mitsitsi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabida haka tun da aka yi abin nan yau an doshi kusan wata 9, wallahi tun da aka yi bata da lafiya.
Wannan shine a neman
Amai amai daga wannan
Gida an
an
sai
rasa ido.
rasa ido.
wannan, daga wannan. To abin yawa
Garin gyaran gida.
Gira an rasa ido.
abin da mata ya kamata su yi, kiba ba ta da daɗi, sanadiyya ce ta cututtuka kala kala. To amma in za ka yi, ka nemi wanda ya dace, ka je inda ya dace.
Gaskiya.
Sannan su kansu likitocin, wane likita ne wannan ya ƙware a wannan ɓangaren?
Gaskiya, don ƙwarewa ce.
Gaskiya ne.
Ƙwarewa ce da kuma sanin me zai yi.
Gaskiya ne.
To shi yasa na ga yawancin an kira zan ce musu to da dai ba a yi a kanan nan, ba a taɓa yi ba. To amma kuma recently sai muka ji ana cewa ana yi, kuma an yi wa mutane ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma mun ga cewa ba a samu wata matsala ba.
Ni abin da nake dubawa maganan ƙiban da ake magana, obesity da ake magana, wanda na san dai in likita izo zai gaya mana shi kan shi me obesity, me ike kawo shi ko.
Kawo shi.
To amma dai maganan ni ina ga cewa mu mata da muke sa kanmu cikin hatsari, mu ce sai kin je kin sha magani kin rage ƙiba kin abin nan, daga wannan har sai ki gama ka zo ma ka kasa cin abinci, har sai ka shiga kuma wani ciwon daban wanda ake ce mishi me ma wani abu turanci dai in likita ya zo ya faɗe shi.
Anti Jamila, ni da kike wannan abun mata sukan yawan kawo, kamar na ji kin ce ana yawan kawo miki ƙorafe ƙorafe. To in sun kawo miki ƙorafe ƙorafe kina ba su solution ne ko dai ina kike tura su? Amma kafin ki amsa mana bari in ɗan barki ki huta.
Solution inda kika san.
Yau masu kallon mu, kuna dai jin yadda tattaunawa mu take kasancewa. Ku saurare mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, yayin da muka samu daman karɓan bakoncin Dr. Usman Muhammad, ƙwararren likitan fiɗa ne a asibitin Malam Aminu Kano.
To Doctor, barkanmu da kasancewa tare da kai.
Ya, barka dai.
Barka da zuwa.
To Doctor,
Barka da
Dokta, kamar dai yadda ka sani muna tattaunawa ne akan illolin cututtukan ƙiba da mata ke fama da shi. To za mu iya ce har ma da mazan gaba ɗaya. To duba da yanayin dokta, wannan likitanci da ake fama da shi na zamani ne zo mana da shi. Yanzu masu sauraron mu na san sun ji an ce likitan fiɗa. Kowa zai kasa kunne ya ce to wani irin fiɗa? To za mu so mu ji dokta ya ɗan shiga mana ko mu ɗan ji takaitaccen shin wane ne dokto?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda aka gabatar da ni, sunana Dr. Usman Muhammad Bello. Ni ƙwararren likita ne na ɓangaren fiɗa da yake asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Kuma a ɓangaren muna da abubuwa da yawa da muke yi, wanda ciki har da kula da masu ƙiba su ma. Saboda su ma akwai ayyukan da muke musu. Shi ya sa na shigo nan gurin. Na san ina da patients da yawa wanda na yi managing ko nake kula da su. Wasu ma ba su san cewar wataƙila ina wannan ba, wanda ne wasu ayyuka na daban-daban.
Masha Allah. Masha Allah.
So saboda haka shi ma abu ne wanda yake shi ma wani ɓangare ne, kuma da yake sabon abu ne mu a nan da ya zo mana, musamman abin da aka ce in aka ce kula da ƙiba ta hanyar aiki.
Yauwa eh. Gaskiya. Fiɗa.
So shi yasa nake ganin wasu za su yi mamaki kamar kuma abin nan.
Sabon abu ne.
To amma abu ne daman dai gaskiya da an jima ana yi a ƙasashen da suka ci gaba.
Haka, haka,
Ƙwarai.
Mu ne yanzu wasu abubuwan suka fara zuwa mana nan gurin.
haka. To ni ina so ne in fara tambaya saboda wannan abun obesity ɗin na ƙiba ba wai mata kaɗai ya shafa ba, har da ƙananan yara.
So shi haka ne.
Wanda a Hausance sai ki ji ana ce musu ajibo. Yaro waɗanda
Eh, ya ɗan yi ƙiba ɓulɓul
Ko babba.
in yaro ya yi ɓulɓul sai a ce mishi ajibo, ko ka ga yaro ɗan ƙarami sai ka gan shi ƙiban shi kamar abin nan.
eh. Ajebo gaskiya.
Shin ma wai meye obesity ɗin ne ko me ke kawo shi?
Masha Allah.
Haka. So ita dai ƙiba wani yanayi ne da mutum yake samun kanshi wanda nauyin shi zai wuce wani kima. So mu a likitance, ko in ce a duk wani abu da yake na science, komai yana da ma'auni.
Haka.
Saboda haka a Hausa ne za a ce ƙiba, to amma mu ƙiba ita kanta tana da mataki daga wanda daga wannan lokacin za a ce mutum ƙibarsa ta wuce kima.
Ƙima.
Haka, haka.
So ma'aunin kuma mu ba nauyi ne kaɗai ake dubawa ba.
To,
Na farko kafin mu sa mutum a wannan ma'aunin sai mun auna shi kansa nauyin shi da kuma tsawonsa. To akwai lissafin da muke wanda muka yi wannan lissafin shine yake ba mu wannan scaling da muke ce masa BMI, body mass index, wanda shine duk wanda nasa daga 25, mataki 25 zuwa abin da ya kai 29.9, wannan su muke ce overweight.
to, mhm.
Of course su ɗin ma wannan ƙibar ce, to amma dai wannan ƙaramin mataki ne.
Gaskiya.
Mataki eh.
Wanda kuma nasu ya wuce daga 30 abin da i sama, to wannan su ne muke ce musu obesity.
Mhm.
To shi kansa ƙibar wanda muke obesity a turance ko a science, shi ma hawa kamar aji aji ne. Akwai masu ajin farko, class 1, akwai class 2.
To,
Class 1 su ne kamar matakin su wanda yake daga 30 zuwa 34.9, wasu daga nasu 35 zuwa 39.9, wannan 'yan aji biyu ne.
haka, haka.
Akwai kuma wanda nasu ya wuce daga 40 sama,
Wai,
Su ne aji uku.
To ke
Su ne aji uku.
su ne aji na uku. To a
aji
uku su ne
cikin
na uku.
masu
aji uku su ma akwai manya-manya, akwai
Taɓi.
kuma
wanda sun fi 70 ma matakin su. To saboda haka ita wannan
wai
Sai an ma gwaggwada.
sai an gwada. So wannan shine abin da muke cewa ita kanta ƙibar kenan.
haka, haka.
So kuma abu ne da yake shafar, kamar yadda kike magana, yara, mata da maza da manya, kowa abu ne da yake wannan.
Maza.
Kusan bisa ƙiyashi na Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, daga 1980 zuwa yanzu kimanin masu ƙiba a duniya sun ninka daga lokacin zuwa yanzu, saboda canjin yanayin rayuwa da mutane suka samu kansu kuma muka caccanza rayuwarmu.
Mm.
Kusan a yanzu a bisa ƙiyashinmu mutum biliyan 1.400 na duniya masu ƙiba ne.
Me yake janyo shi?
To ƙiba abubuwa da yawa suna janyo shi.
Mhm.
Misali akwai kamar yadda na ji kun abin nan, akwai abin da ya shafi gado, ana iya gadatta. Za ga ko uwa ko uba ko kuma biyu suna da ƙibar, so ƙwayan halittan wannan ƙibar yana jikinsu, suna iya gadar su yaran su wannan.
Bai da ƙiba.
Saboda haka za su iya samu su tashi kansu yaran suna da wannan ƙiba kenan.
Mhm. Mhm.
To amma mafi akasari gaskiya da yawa wasu sukan samu kansu ne na ƙibar saboda yanayin canza yanayin abinci da muka yi.
Misali ciye-ciye na zamani da muke yi da kuma rashin motsa jiki. Za ka ga yanzu ko mace misali yanzu mu wanda dai san rayuwar ƙauye a da da take, mata na da suna da kazar-kazar.
Sosai.
Misali wajen dafa abinci, ba su irin talabijin ɗin a lokacin da ba yanzu ne da
Za su yi daka, za su yi
Za a
za su yi
niƙa.
surfa a niƙa.
daka, za su yi sirfe, za su sauraka
Za su yi niƙa da dutse.
Za su yi tafiya mai dogon zango.
akwai motsa jiki, za su yi tafiya, wani sa'in ruwa ma sai an je an ɗebo da sauransu.
Da abincin ba chemicals ba komai.
Duk wannan abubuwan babu so abinci ne kuma natural wanda yake babu maiƙo da yawa.
Eh, a haɗa shi da dusassa.
Yauwa, a haɗa shi da wannan. Saboda haka za ki ga irin yanayin abinci na da bai fiye ba da ƙiba ba ga irin na yanzu. Na yanzu kuma komai an yi kamar automatic abu ne.
Gaskiya. Gaskiya.
Kitchen akwai timer ma da an sa abinci kawai za a sa timer a zo a zauna ana kallon TV da
Gaskiya.
Ya sai kashe
Ya
remote control da
kansa,
ƙara sai ka je ka tafi.
sauransu. So duk wannan abin ya rage yawan tafiye-tafiye da mutane. Sannan kuma mutane again yanzu akwai an samu ci gaba na zirga-zirga, wanda a da in dai cikin gari ne ko ina a kafa za a je misali a da.
Gaskiya. Eh, gaskiya.
Amma yanzu a cikin anguwa ma wani ba zai iya zuwa daga nan gida biyar sai ya hau mota ko wani abu. So wannan rashin motsa jikin da kuma canza yanayin abinci da mutane suka samu kansu yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ita kan wannan annoba ta ƙiba, don ita kanta annoba ce.
Yana kawowa. Mm. Mm.
Bayan wannan likita,
Mm.
Mm.
mata abin da yake ni a nawa ganin yake daɗa kawo musu wannan tashin hankalin ƙiba, 'yan aiki,
Mm. Mm. Haka.
masu aiki da renon yara da shara da
Eh. Mm. Mm.
Komai mai aiki ne zai kana zaune.
wanke-wanke da girki.
Mm.
Kana ji?
Haka.
Yau yanzu ko yarinya aka aurar 'yar masu hannu da shuni, sai an haɗa ta da 'yar aiki.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ba za ta yi shara ba, ba za ta yi wanke-wanke ba, ba za ta yi girki ba.
Mm. Mm. Mm.
Tana kwance tana kallon duniya ko tana ta danne-dannen waya, tana social media kenan ko
Mm.
Gaskiya ne.
kuma tana kallon abubuwan da ya dame ta na duniya.
Mm.
Ana danna waya.
Illa an gama a zo a ce mata an gama.
Mm.
Raba abincin ma ba za ta raba ba, sai dai a zo a jera a teburi.
Haka ne.
Kina da yara, kina da ga kanki, ke ba za ki aiki ba, anki ba za su yi aiki ba.
Mm. Mm.
To ina ganin wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar mana da matsala likita.
Shi ne ai rashin exercise ɗin.
Eh,
Ana
Ba motsi,
Ba
zaune
shine abin da
motsi.
ba
ba a motsa jiki,
ba motsa
motsi, ba motsi,
kawai ana zaune.
jiki.
Mm.
komai sai dai a yi maka.
Haka ne.
Mm.
To ɗaya kenan. Na biyu kuma,
Mm.
yaran yanzu da suke wannan ƙibar, likita, ni ana wa ganin shi ma da yadda ka faɗa ciye-ciyen nan.
Mm. Mm.
Yaro ne yanzu an buɗe wani shawarma, wata pizza, wata, sai ka ji yaro an ɗauko shi a makaranta da zaƙi,
Chocolate, su chocolate da alawa.
Mm.
sai an tsaya da shi a gidan menene ake ce masa, su sai an sai masa, zai ma kibure, sai an sai ma pizza,
Gaskiya.
Mm.
Haka ne.
sai an sai masa shawarma, sai an sai musu chocolate.
Kayan fulawa.
Haka ne.
Chocolate ɗin nan su ne suke riƙe da sukari, su wannan su shawarman, su wannan su suke riƙe da maiƙo.
Mm.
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 Uwa ta ci ɗaya ce wa ta je, ba ma za a yi abinci a gida ba.
Ban san ko ita ma Anti Jamila tana da tambayan da za ta ɗaura likita ba, saboda kin ga duba da yanayin mutane suna yawan yi miki
Eh, eh, eh.
Tambaya.
tambayoyi.
Eh, ni tambaya ta a nan likita,
Mm.
Mm.
misali, akwai wacce an ce kai mata ma aikin nan, tana da hawan jini kuma tana da ciwon siga.
Mhm. Mm.
Amma sanadiyar wannan aikin da aka cire mata rabin kitsen da yake cikin cikinta, sai aka ce ta ma daina.
Mm. Mm.
Shin me alaƙar wannan ƙibar da kuma ciwon siga da kuma ciwon hawan jini?
Haka. To mu ta mahangar mu ta likitanci muna ganin ƙiba dama ita a matsayin cuta ce ita kanta.
Sosai kam.
Saboda haka kuma cuta ce wanda kamar yadda cuta mai karya garkuwar jiki, misali za a ce HIV, yawanci ba ita ce take kashe mutum ba direct.
Haka.
Tana ba da ƙofa ne wasu cututtuka su shigo.
Su shigo.
Gaskiya.
To ƙiba ita ma haka take. Ƙibar ita kan kanta ba ita ce take kassara mutum misali za a ce wannan ba direct. Akwai cututtuka da take ba da ƙofa dalilinta, misali saboda nauyin da mutum ya yi, ciwon siga ya shigo, hawan jini, ciwon zuciya, abin da ya shafi matsalar su numfashi da ciwon gwiwoyi, saboda nauyin jikin mutum gaba ɗaya akan gwiwarsa yake.
Ya shigo. Ciwon. Ya tafi.
Yawanci masu ƙiba za ki ga suna samun ciwon wannan su ciwon baya. To saboda haka duk lokacin da aka yi wa mutum magani wanda ya jawo har ya rame ɗin, to wa'annan kuma abin wanda suka shiga daman dalilin ƙibar ne suka shigo, to sai su koma,
Yauwa.
Sai su koma.
sai su koma. So da yawan zaki ga wasu wanda in aka musu maganin wasu da yake hanyoyin ƙibar gaskiya suna ba wai aiki ba ne kaɗai, operation ba ne.
Eh.
To,
Saboda haka in dai aka yi suka rame kuma wace hanya muka bi, za ki ga da yawansu Sukan warke, wasu ma su daina shan magani kwata-kwata na ciwon sugan su, warkewa suke. Haka sai haka yake faruwa.
Wato dokta, a wannan maganan ƙiban, wai shin mata sun fi yawan wannan ƙiban ne ko kuma maza? Sannan kuma wani matakin ƙiba ne mutum zai tsinci kanshi a rayuwa ya fara tunanin ƙibar za ta yi masa illa a rayuwarsa? To amma kafin ka amsa wannan tambayoyi na guda biyu a lokaci ɗaya, bari na ɗan barka ka huta. Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci muke amfani da shi, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba. Barkanmu da dawo daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To a inda kuke jin muke jefa doctor tambayoyin mu ɗaya bayan ɗaya kuma muna ilmantuwa. To doctor, barkanmu da dawowa. Wato ka na jefa maka tambaya har guda biyu a lokaci ɗaya.
Haka.
To bismillah.
To tambayar ki ta farko kin ce tsakanin maza da mata wanne suka fi samuwa?
Mm.
A bisa kiyashi na duniya gaba ɗaya da mu kanmu a nan Najeriya, mata sun fi yawa. Mata sun fi yawan masu samun matsala ta ƙiba akan maza. Kuma ba mamaki saboda wannan dalilan da muka yi zayyana.
Zayyana.
Misali, maza an san su da fita waje da kazar-kazar da sauransu. Kuma ni ina ganin mata 'yan ciye-ciye na wa'annan abubuwan sun fi maza. Cin kayan chocolate haka da sauran abubuwa.
Kayan ƙwamulashe.
Ga eating in between meals ɗin nan duka.
Yawwa, shi ne. Sannan kuma har ilau da issue na family planning, issue na haihuwa kuma.
Ga family planning.
Duk wa'annan suna sa mace ta, saboda wasu ƙibarsu ma baya zuwa sai sun haihu.
Haihu ƙwarai.
Bayan sun haihu, saboda canji da yake faruwa saboda hormones nasu misali, duk wannan suna kawo wannan ƙiba ɗin.
Canjin ya canza.
So wannan kenan.
Mm. Mm.
Da mataki abu na ansar tambayar ki ta biyu da kika yi shine akan wani mataki.
Mm. Wane mataki? Mm.
To duk dai wanda jikinsa ya ƙiba, ko da dai ba mu auna ba, shi ma ya sani.
Ya sani.
Kuma a jikinsa zai na jin canji din. Misali, matsalolin da suke kawowa za su fara samuwa.
Mm. Sai irin canji. Ok, kamar.
Kasala misali, jikinsa ya yi nauyi.
Ok. Mhm.
Wasu sukan samu ciwon kai ma, yawan ciwon kai sukan samu ƙiba tana kawo shi.
Ok. Mhm.
Matsalar damuwa, depression, wasu har depression suna shiga.
Ƙwarai.
Ok.
Misali, saboda wasu kamar yadda muke abuna kamar hantararsu da za a yi ta yi, kuma ko ina suka je za a yi magana a ce a kai ka yi ƙiba,
Ƙwarai.
Ana nuna ka,
Ka cika.
ka canza, kullum magana irin wannan.
eh.
Ko wata ma mijinta da ya aure ta ba ta da ƙibar, damar rashin ƙibar ne yasa ya aure ta.
Gaskiya.
In ta zo ta cika sai kuma ya ji gaba ɗaya ta fita a kansa.
Ta fashe.
Wataƙila shi ba mai son mai ƙiba ba ne.
Ƙwarai.
So duk wannan abun sai sa ta samu damuwa na depression. Dan da yawa wanda ni ne managing ɗinsu mata, wasu sun zo suna ma kan magani na depression, suna shan magani, amma bayan da suka rame kuma yanzu ba sa shan, sun tafi, suna na annashuwa da sauransu.
Sun ci an cire su.
So banda wannan kuma wasu matsala ta hawan jini ɗin nan, ciwon siga, wasu ciwon gwiwa, ciwon baya, duka wannan abubuwan su ne.
Mm. To Anty Jamila, ban san ko Anty Jamila za ta masa tambaya ba ta Halima.
To malam, akwai ƙiban.
Eh.
Yanzu misali masu ƙaton ciki, za ka ga wata in ka ga cikin sai ka ga tana tsema a kan nan ɗinta ike kwance.
Haka.
Akwai kuma masu ƙiba gaba ɗaya, ina nufin gaba ɗayan jiki.
Na jikinsu.
To shin kuna iya gyara wannan tumbin da kuma jikin gaba ɗaya, ko ku tumbi kaɗai kuke gyarawa? Kuma ana gyara akwai hatsari a wajen yin gyaran?
Haka.
Eh, akwai risk ɗin kenan. Idan yanzu na ce zan yi, to menene
Haka. Haka.
Ƙalubale.
ƙalubalen da zan samu?
Eh. To na farko dai ina so mutane su fahimta shi hanyoyin kula da ƙiba ko magance ta abubuwa ne da yawa.
Mm. Mm. Haka.
Misali, kuma wani sa'in haɗa su ma gaba ɗaya muke yi, ba abu ɗaya ba.
Mhm.
Na farko za mu ba da shawara akwai akan diet. Akwai wanda su ma ɓangaren su ne kamar dietitians, za mu fara tura mutum ma gurin su tukuna.
Eh.
Za su tattambaye shi akan ya yake ci, me yake ci da sauransu. Su saita shi akan yanayin abinci yadda zai ci shi.
Haka. Mhm.
Banda wannan akwai wanda su kuma kamar physiotherapist wanda za mu tura shi gurin su wajen exercise. Za su koya masa, su training ɗin shi akan exercise da zai yi domin yana ƙona kamar excess ko abincin da ya ci ya
Mhm. Haka.
Calories ɗin.
calories ɗin jikin shi. Za a nuna masa yadda zai yi a gida da kuma yana zuwa session ana wannan.
Mm, mm.
So bayan wannan kuma muna da hanyoyi yanzu da suka misali na zamani, kamar yadda na faɗa, skeli ce mataki-mataki.
Mm.
Mm.
Wasu masu matakin farko iya wa'annan ma ake musu.
Ya isa.
Eh, ba wai sai an je an yi aiki ko wani abu ba.
Exercise da yanayin
Da diet. Eh,
Eh.
abinci.
idan ƙibar mutum ba ta da wani yawa kuma bata ja masa wani hatsari sosai ba, so wa'annan mild abu nan exercise da diet za ga wasu aka yi sasa akai.
An yi controlling.
Haka.
To wasu kuma mukan ƙara musu ma akwai magunguna na zamani wanda suke ramar da mutum. Akwai wasu allurai da suka zo misali wanda ake yi, Wanda su ma mukan haɗa su da wa'annan guda biyun, diet ɗin da exercise.
Exercise.
To wanda nasu ne ya yi nisa, misali ya jawo musu matsaloli wanda idan ba a yi magance wannan ƙibar ba zai iya halaka su, saboda ƙiba tana kashe mutane.
Haka. A sosai.
Yawwa, a bisa ƙiyashi duk shekara a duniya mutum miliyan 3 suke mutuwa saboda ƙiba, miliyan 3,
Subhanallah.
Wai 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 wai.
saboda ƙiba da abubuwan da ta jawo, wanda magance ta mutum ya rame zai sa yawan mutanen da suke mutuwa su kansu ya ragu.
Ƙiba.
To saboda haka wanda matakin ƙibar su yayi nisa, ya sa musu hawan jini, ciwon suga da sauransu, wanda in aka yi musu wannan abun za su iya ramewa, wannan cutar ta fita. To su ne sai mu musu aiki, aiki na zamani kenan.
Mm.
Shi kansa aiki na zamani yanzu na kwamfuta ne, ba yanka cikin mutum ake ko wani abu ba. Yawwa, saboda haka na kwamfuta ne, muna ce masa laparoscopy.
Mm.
Kawai yan hudoji ne za a yi da kamara a shiga, mu je
Cikin mutum.
Mm.
mu rage yawanci commonly abin da aka fi na rama gaba ɗaya.
Kitson ko? Mm.
Abin da aka fi tumbin na jakar abinci kenan na cikin mutum, ita ake rage girmanta, sai a cire ta kamar 60 to 70% nata, ya zama mutum bai fa kan 30% yake ba. So da idan mutum dan ci abinci kaɗan sai ji
Kaɗan sai zai
Ka
ya ƙoshi,
cika.
ƙoshi.
kuma sha'awar abinci ma za ta ragu. Zai ji misali ba ma ya sha'awar jin yunwa sosai, saboda akwai sinadarai da yawa, wasu hormones da suke jikin shi tumbin, wanda su suke sa suke kai saƙo ƙwaƙwalwa
Yunwa.
Ka ci abu.
mutum ya ji wannan yunwar.
Eh, eh.
To saboda haka in ka cire har da wannan ɓangaren, zai ji ibin jin yunwar da sha'awar
Ta ragu.
Ta ragu.
abinci ma ya ragu. So kuma ko da zai ci, za ga kaɗan zai iya ci. To wannan kenan.
To wai eh.
To amma akwai wani magana da kika wanda kika haɗa abu biyu.
Mm.
Akwai wanda ƙibar su misali tumbi ne kawai, ba jikinsu in ka auna su ba wai ƙiba can gare su da ba, amma tumbin su yana da girma.
Normal.
Su wannan ba aiki ake musu wai su rame ba.
Haka.
Su wannan sai dai in suna so cosmetic ne, a cire iya wannan kamar tumbin da ya zazzago.
A cire tumbin.
Kuma yawancinsu wanda suka hayayyafa da yawa ne, haihuwa ce yawanci, amma akan samu wanda ba su haihun ba ma masu
Take sakar da
Amma suna da shi.
tumbi.
Tumbi.
Mm.
Yawa, amma wanda misali suna da ƙiba gaba ɗaya jikinsu suna da nauyi sosai, muka auna suna da wannan kuma suna da tumbin, za ki ga suna da ƙiba sosai ga tumbi.
Haka.
To irin wa'annan su rage aiki muke musu na farko su rame.
Haka.
In suka rame, dan daga baya tumbin wani za ki ga ya motsi, wani kuma zai ƙara ma misali fata,
Mm.
Fitowa.
tunda fata za ta yi wannan, sai
Zai za sauka
Eh, haka.
a zo a gyara ta daga baya idan mutum yana so.
lugob. Eh, eh, eh.
Yawwa, to wannan shi ne.
Wato amma doctor, kana ta magana akan magani da kuma ita kanta tumbin a rage ai wato shin wannan process ɗin ya abun yake ne?
Madalla, masha Allah.
Yana da tsada ne shi treatment ɗin wannan abun ko bai da tsada?
Eh, zahirin gaskiya, kula da ƙiba, musamman in aka fara tafiya ga magani aka tafi ga aiki, yana da tsada.
Magungunan shi da treatment da yinsa.
Abin da isa magungunan nan na zan ce muke abubuwa na zamani, su ma kamfanonin ba ƙaramin kuɗi suka zuba wajen yin su ba. Saboda haka za ki ga magunguna ne gaskiya masu tsada.
Gaskiya.
Shi kansa aikin, saboda kamar yadda na faɗa, abu ne na kwamfuta, na na'ura, wanda ba wai aiki irin da mutane suka sani ko za a ci yanka cikin mutum ko wani abu ba.
yanka ciki.
So kayan aikin suna da tsadan gaske. Kuma kayan aikin yawanci abin da ke ƙara tsada abin shine duk lokacin da aka yi aikin akwai just in kai wannan mara lafiya aiki da su, ba za ka sake
Guda ɗaya.
Sun gama.
wani ba.
An gama da shi.
Yes, mashin ne kamar bature ya iyo shi, amma sai some parts ɗin da duk wanda in za ka yi aiki sai ka saya ka juna da wannan mashin ɗin za ka iya. Kuma in kai wani mutum ɗaya da shi, ba za ka sake wani ba. So sai an siya.
Ya ga ya an gama.
Saboda haka wannan in ka haɗa kuɗin su,
Kin ga da tsada ke.
Eh, shi ne
shi sa kuɗin
To ban san ko Aunty Jamila na da tambaya ba.
ke tsada.
yawa yake da ɗan
Eh.
Tsada.
zai tsada, zan iya cewa.
Mm. Mm.
Tambaya ta shine yanayin rage ƙiban an ce kala biyu ne.
Haka.
Akwai wanda kuke aiki, akwai kuma wanda ba kwa aiki. Shi ma kuma wanda ba kwa aikin an nuna kamar cewa wata na'ura ce za a sa a cikin mutum wanda kamar idan aka yi wa mutum a minti 30 yanayin kamar yayi irin sit up ɗin nan kamar yayi 20,000 ne ko dubu nawa ake cewa.
Wanda yake rage ƙaton ciki ba?
Mm.
Shin haka ne ko ba haka ba ne?
To gaskiya yanayin hanyar da kamar yadda na faɗa ɗin, in kika cire magani, mu ta ɓangaren mu na na'urar, banda wannan aikin da na faɗa, akwai wanda ba operation muke musu ba, ba endoscopy ake, kamar abin na ulcer ɗin nan, sai a sa musu wata balo a ciki, muna ce mashi balloon,
Na ulcer. Mm.
Eh.
intragastric balloon. So ita kamar balo ce aka yi ta kamar normal dai balo da aka sani ta hurawa, amma special ce wannan.
Eh.
So za a yi endoscopy, sai mu Sai mu sa ta a ciki.
Okay.
Kana gani ka sa ta a cikin tumbin mutum, sai ka cika ta da akwai wani ruwa wannan kamar ruwan drip da ake sawa, sai mu cika ta.
Mhm.
So wannan balloon din sai mu bar ta a cikin mutum. Sai in aka za a bata ne temporary wata yawanci 6 zuwa shekara 1. So wannan za ta sa mutum sai yana ji kamar ya ci abinci. So ko da zai ci abinci kaɗan zai ci.
Ba matsala kuma?
In ya ci, saboda balloon ta riga ta yi
Cike cikin.
Ta yi occupying wurin.
occupying, ta yi sauran cikin mutum.
Wai.
An ba zai sa cikin ya girma ba amma balloon ɗin?
Kuma abu ne ba ta sa, ba ta sa.
Kuma ba ta da hatsari kar ta fashe.
Okay.
To in ma ta fashe din hanya, in ma yawanci ba ta fiye fashe ba gaskiya, saboda material din da aka yi ta abu ne dama aka ce an yi gwaje-gwaje an auna.
Mm.
Mm.
Yes, akan samu wasu maybe nasu ya dan huje, ruwan sai fara tsaya.
Ta fashe. Mm.
Shi yasa ruwan da muke sawa din muna sa masa kala kamar blue, kamar dai bula, methylene blue muke ce mishi.
Mhm. Mhm.
Za mu faɗa kuma mara lafiya cewa idan ya je fitsari yana duba fitsarin shi, in ya ga ya zama blue to mun san ta huje.
Mhm.
Maza ya gudu ya zo.
Sai mu.
Eh, ba wani abu ne na tashin hankali ba.
Eh.
Mm.
Zai zo ne mu duba, za a iya zare ta
A sa wata.
A sa wata.
a zuƙe ruwan a sa wata ko wani abu. So amma dai ba wani abu ne generally ma gaskiya ba a fiye samun hakan ba.
Mm.
Okay.
Is rare yawwa.
Okay.
To, Dakta, na ga Anty Aisha tana so ta yi tambaya, amma dai bari ɗan barki mu ɗan je hutu.
Kafin a je mun dawo
Masu kallon mu, kuna jin tattaunawa mu yadda take kasancewa, amma bari mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawo. Masu kallon mu, barkanmu da daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To Anty Ai, kina ta son ki tambaya, na ce bari mu ɗan huje mu huta.
Wallahi ina son yi tambaya. Likita, yanzu kamar yadda kai mana bayanin nan, menene best process, best wanda ya kamata a yi, kuma wani irin in that process, kamar yadda kai bayani akan abincin nan, in mutumin da ba zai iya, bai da ƙarfin da zai yi wa'annan abubuwan, tunda na ga alamun akwai tsada, to wani
Best gaskiya, best. Bai zai biya kuɗaɗen nan.
Mm, da tsada.
mataki mutum ya ɗauka zai ɗauka don ya controlling wannan babban tumbin ko ƙibar gaba ɗaya,
Gaskiya.
abincin da ya kamata mutum ya ci, da kuma wani general dai wani mataki mutum zai ɗauka, wani hanya mutum
Yanayin gudanar da rayuwarsa.
Mm.
zai bi
Haka.
Gaskiya ne.
mafi sauƙi wanda zai iya controlling hana wannan gagarumin aiki da yake gaban mu, wannan ƙiba,
Musamman abincin nan. Mm.
Sannan kuma gaskiya ne, sannan dakta suka ƙara mana kan wasu suna cewa ana saka siminti, ana sa magi, ana sa menene gaskiyar lamarin?
don ta zama matsala ga kowa da kowa.
In an zo ƙara wai wani hips ɗin da wane ne,
Jiki.
Da nono, da nono da
haka ne ko yaya ne?
Haka.
mata suke yi,
Kuma shi ma nono an ce ana ƙara masa wani
A
ana ƙara masa.
balan-balan mai ruwa, shi
shi abu ake
Wannan
ma yaya ne?
sa mishi silicon wannan
muna ganin sa, muna
Duk dai
ko?
Kin ga
ganin sa ma yauwa eh.
sai a haɗa mana bayani.
to bari na ɗauki mura kafin na manta. Shi wannan yanayin aikin mutane suna mixing, suna haɗa su.
To. To.
Akwai aiki misali da yake cosmetic kawai na gyaran jiki, na kwalliya.
Na kwalliya.
Shi ne wanda zaki ga celebrities irin
Mm.
Suna yi.
Suna yi.
Suna yi.
suna yin sa haka yawanci. So su ne wanda zaki ga mace ko ma namijin wani zai zo kawai ce shi ɓangare kaza so yake a ƙara nan, a rage nan da sauransu.
Mm, mm.
To wannan cosmetic abu ne. Kuma wannan yawanci ba wai rage ba yake ba.
Mhm.
Yawwa, kawai dai yana gyara mutum jikinsa ne. Misali kamar tumbi ne, just wani zai tumbin ne yawa, za a zo a trimming din shi a gyara shi, tummy tuck da muke cewa.
Mm.
So wannan just cosmetic abu ne na gyaran jiki ne.
Mhm.
Ba wai abu ne da zai shafi ƙibar jikin mutum gabaki ɗaya ba. Tunda abin da za a cire gaba ɗayan shi nawa yake akan jikin mutum yanda yake. Of course zaka ɗan rage kaɗan, amma dai ba wai M ɗin ba an yi shi saboda rage ƙiba ba. Ko kuma a mace ta ce tana so ta ƙara girman breast ɗinta ko mamanta.
Mm.
Mm.
Mamanta.
So wannan cosmetic na gyaran jiki ne, ba wai domin
Mm.
Ƙiba ba.
ƙiba ba ne ko wani abu. Wannan wasu sukan zo sukan yi kamar yadda faɗa celebrities suna ana
Da gaske ne ana sa abu a ciki?
Eh mana.
sawa, yes, ana yi,
Ok.
Kamar
Oh, so da gaske ne.
ana yi.
ba ma
Wasu
Kuna yi ne?
silicon ake sa.
ai abin da ke faruwa ai kamar yanzu misali ni ina managing ɓangaren, muna managing ɗin kansa na mata na
Mm.
Mm.
breast. So wanda aka cire musu, saboda wasu za su shiga damuwa, za ki samu wata wanda ba taɓa yin aure ba, an zo an mata aiki, an ci wata ma gaba ɗaya breast ɗin bi mun cire su
Mm.
Eh, ta shiga su.
saboda duk kansa ta shiga. So kin ga irin wannan, saboda ta samu jiki nutsuwa kuma ta samu karbuwa misali
Nutsuwa.
Ok, sai a mata.
abin nan ana iya abin da muke cewa breast reconstruction, a zo a sake yi mata wani artificial, a yi mata wani nono
Mm. Mm. Kin ji zamani.
Eh.
wanda za a yi shi, sai a ɗauko ko dai naman jiki a juya shi ya zo a yi shaping ɗin shi ya zama nono, ko kuma a ɗauko wannan ba ita akwai abin material da
Silicon kamar eh.
Silicon da ake cewa. Mm.
silicone da ake sawa sai a sa shi.
Mm.
So wannan kin ga cuta ce ai, ba wai cosmetic ne, amma kuma ka taimaki mutum a rayuwar shi ne.
Haka, haka.
Amma akwai wanda Allah ya ga ya yi su ɗin Komai nasu is okay, amma za su ce su bai musu ba, so suke su ƙara.
Sayya.
To kin ga wannan cosmetic, ba abin da ya shafi wannan. So irin
Kwalliya ne.
To an
Ba
waɗannan
tashi ƙara da gaske ne ana ƙara siminti da magin ko ƙarya
obesity ɗin ba.
A'a,
ne?
Ha.
wannan kin san shi harkar lafiya dama mutane a gari kowa zai faɗi ra'ayin shi,
Ya ra'ayinsa.
Ra'ayinsa.
abin da yi, amma ilimin science ai ya wuce wannan abin nan.
Amma ba za a rasa ɓata gari ba da za su yi haka ɗin, tunda an ce har gurin riɓewa ike yi.
Masu yin wannan hakan ba.
To kaga Allah kaɗai ya san me suka yi,
Shi yasa muke cewa kullum mutum zai abu ai ya je
Yauwa, to ai
mutum a je gurin
right hand, ya
shi ina a
ƙwararru.
je inda ya dace.
Yawwa, yes.
nemi kamar wacce na
Sai
Eh, a tafi ƙwararru.
baku labari ɗazu.
kuma tambayan anta ita ce, menene best process da ya kamata mutum ya bi wajen rage
A tafi gurin ƙwararru.
Ya biya ya rage da su kamata a ci.
ƙiba, sannan kuma menene abinciccika da ya kamata mutum ya ci?
To in kike ce best, best mu ne za mu ce ma ga best bisa yanda muka auna ka yanayinka. Kamar yadda na faɗa,
Gaskiya.
Tunda sai an auna.
Sai an gwada, ba da
sai an auna, ba abin ba da ka
Gaskiya ne,
ka ake ba.
ba ne.
ba da ka
Eh.
Da yawa wasu za su zo kawai, za su zo su ce su ga abin da suke so, sun ɗauka kamar sayan waya ne a kasuwa ko kaza ko wani abu.
ba ne ba ƙwarai.
Haka.
Za mu ce no, za mu auna ka duk abin da ya kamata mu za mu yi, sannan mu ce ma to based on yanda lissafin ka yake da muka auna, abin da ya dace da kai kaza ne.
Ko cosmetics.
So amma wani maybe abin da muka lissafa aiki yake buƙata, ko dai ba shi da kuɗin da za a iya masa wannan, ko kuma shi baya son aiki saboda tsoro.
Okay. Tsoro ƙwarai.
To mu namu a likitance ba za mu kamo mutum da ƙarfi mu kai shi tiyata ba.
Shawara ne ƙwarai.
Ah,
Dole mu baka shawara, mu faɗa ma, amma abin da kai da hankalin ka ya kwanta, idan mun ga ba za ka
Sai da ra'ayinsa, eh.
Shi za ka yi.
yarda da wannan ba, to sai mu ga meye next wanda kuma zai taimake ka, ko da ba zai kai wancan ɗayan ba, sai ka yi. To saboda haka sanin wanne ya kamata a yi mu muke yi. To amma a bisa issue na zance mutane ba su da kuɗi da sauransu, exercise still dai da diet ɗin nan na harkar na yanayin abinci mutane su kiyaye,
Is the best.
Yawwa.
wannan shine mafi a'ala. Sabida ko da aiki za a ma, dole idan baka ba da haɗin kai ta wancan ɗin ba, za ka iya samun ƙiba ka ta dawo. Wasu za a yi musu aikin misali na rage ƙibar, an musu duk abin da ya kamata, amma za su koma suna shan sugan su yadda suke, su sha chocolate da sauransu.
Da fulawa.
Ok, wato ko an yi aikin idan ka koma kana wannan ciye-ciyen
Eh, ka koma eh, ruwa za ka
Za ka dawo,
za ka da ruwa.
dawo baya, eh.
Kuma
za ka iya dawo.
Musamman in kana da gado.
in an maka aikin in ka koma kana wannan ciye-ciyen za kuma ka sake da a ci gaba da yi maka aikin? Ko again kuma duk ana iya yin aikin a sake
Ana iya yi, ana
To me maka ma zafi?
ko sau ɗaya ake yi?
To maye me ya jawo?
a'a ba, a'a, ya danganta. Ai akan iya revising aiki shi kanshi.
Ok, na gane.
Kin gane? Misali an yi wa mutum wasu raya za a iya wani aiki, sai aga kuma yanda ƙibar tasa ta yi dropping bai kai yanda ake so ba.
Ok.
So ayyukan da yake kala kala ne. Akwai wanda suke ba da rage ƙibar kaɗan, akwai wanda suke na tsakiya, akwai kuma wanda in aka yi mutum suna rage shi sosai. So kin ga ba a yin wa'incan manyan yawanci sai in an yi na farko bai aiki ba ko wani abu
Sai da kaɗan da kaɗan.
Eh.
irin wa'innan. To amma dai kamar dai yadda na faɗa ɗin,
To Anty Halima
Hawa-hawa
To
exercise.
kina da tambaya?
ni so nake in koma wajen yara, tunda shi ma wani matsala ne sosai. Yaya za mu yi, ya iyaye za su yi ƙoƙari su ga cewa 'ya'yansu ba su wuce wannan ƙiba su zama obesity ɗin ba? Ya meye da meye alamomin da iyaye ya kamata a su looking out for inda za su tabbatar cewa 'ya'yansu ba su yi wannan ba? Kuma a wannan a childhood ɗin suna ƙanana, akwai abinci na musamman da ya kamata a dinga ba su, local abinci, ba wai ba ina nufin ko 'ya'yan masu kuɗi a jebo ba, a ina nufin dai yara dai general yara dai masu ƙiba.
Haka.
Eh.
To na farko dai kai leading by example. Misali in tarbiyya a gurin, mostly a gurin mata suke ko na yara, su ne kullum a gida.
Haka.
To ita ma mace misali bata bi wa ina abubuwan, kullum a zaune take tana ciye-ciyen chocolate da sauransu, ta yaya za ta faɗa yaranta cewar su kasi kaza?
Haka.
So da haka ita ma shi dole ta discipline kanta
Gaskiya.
Haka.
ko so, sannan kuma ta nuna yaran kar ku yi kaza, kar ku ci kaza, irin wayannan abubuwan da sauransu.
Haka.
Amma likita, yi haƙuri.
To.
Yawancin wannan ciye-ciyen daga ku iyaye maza ne. Duk sanda kuka fita, in za ku dawo kuna da ƙananan yara, sai kun yi 'yar jaka. Ku kuke daɗa yawwa, ku kuke daɗa assasa ƙibar 'ya'yanku.
Su ɗan ice cream.
Da kayan fulawa.
Duk sanda ka fita da ɗan ƙaramin ɗanka, baba oyoyo da sauransu,
Lalle kan da kayan fulawa.
Gaskiya.
za ka zo da 'yar jakan nan, a cikin jakan nan kayan zaƙi ne. Har alawa madara da ake sayar ta akan danjojin nan, ita kuke guzuri ku ka yara. Akwai wanda na sani kullum sai aka ‘ya'yansa Mirinda ko Fanta a cikin
Haka ne.
Allah ya kyauta.
jaka, ko sun yi bacci zai tashe su ya ba su, da yar chocolate da duk wannan tarkacen da ka sani. To
Ga dangin fulawa, a dinga yin wainar fulawa a sa mata mai da yaji.
duk a ɗauko aikin yawa, kuma yaro ƙarami a daki kwai, a daki
Ina kika bar su pizza da su shawarma?
Pizza, meat pie.
indomi, a haɗa masa ya ci ya
Ga su meat pie.
Eh.
kwanta. Likita, Ina mafita?
To,
To gaskiya dama ai ba zan ce blame din gaba ɗaya kan mata yake ba. Mu ma maza kamar yadda kika faɗa
A da ana
Ana
aka samu haka.
contributing.
contributing.
To kin ga ba abu ne mai kyau gaskiya.
Gaskiya.
Mu ma dole mu kula da irin abubuwan da muke shigowa da shi gida.
To likita, duba da yanayin wannan aikin naku, aiki ne da yake tafiya da zamani.
Eh.
Wai shin menene ƙalubalen wannan aikin? Kuna iya yin aikin nan ta cakuɓe kuma sannan akwai ƙalubale? Sannan kuma bayan nan, wai shin iya mata kuke yi wa ko kuma maza ne? Sannan za ka yi rating mata kuka fiye wa ko maza aka fiye wa?
Okay.
Amma kafin ka amsa wannan tambayan, bari na ɗan barka ka huta. Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa mu take kasancewa, amma bari mu ɗan ɗauki hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Likita, ka sha ruwa mana.
Okay.
Masu kallon mu, barkanmu da daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Dakta, na san ka numfasa kuma ka ɗan huta. Muna ta ilmantuwa har mun shafa, gaskiya mun zama serious yau ɗin nan. Kun ga kowa yana ta.
Wallahi na ce lokaci.
Kun san na ma manta da ɗan teaser da muke yi fa.
Wallahi na yi Allah.
Gaskiya wallahi dakta sun san da ƙoƙari. To bismillah.
To tambayar da kika ta farko na cewar ko aikin akan iya samun ƙalubale.
Ƙalubale.
Eh, akan iya samun do ba wai aikin kaɗai ba. Kamar ai tambayar da kika cewar akwai ƙalubale da muke
Fuskanta
Samu.
Fuskanta.
generally.
general. To in kika magana generally, misali aiki ne na farko na zamani.
Gaskiya.
Training ɗin shi yawanci sai ka fita waje. Kin ga sai ka either dai kana da sponsorship
Sosai.
Sai ka tanadi kuɗi.
ko ka tanadi kuɗi.
Gaskiya.
Haka.
Dole ka fita, kuma training ba guda ɗaya ba.
Saka kayan aikin ma.
Gaskiya.
Yauwa, haka kayan aikin sai ka yi sourcing ɗinsu daga gurare gurare. To kin ga wannan ƙalubalen mu da muke nan misali ƙasar nan kenan. Sannan kuma abu na biyu,
Wajen aikin.
wannan issue na su wanda za ka yi wa aikin su kuma, musamman yanzu halin da mutane suka samu kansu, mutane da yawa ba su da hali.
Gaskiya.
To saboda haka kin ga akwai wannan ƙalubale na da yawa ba za su iya affording shi wannan ayyukan ba.
Aikin ba.
Ayyukan.
So ƙalilan ne a ciki suke iya su zo a yi musu.
Suke iya.
Abu na uku, challenge na uku shine da ke magana akan ko yana da akan iya samun
Matsala a je a dawo.
matsala misali a wurin aiki. Kullum abin da nake faɗawa su marasa lafiya in suka zo gurinka, so suke ka ba su assurance cewa 100 bisa 100
Za su warke.
Ba matsala.
Za su warke.
Ah, ina wannan sai Allah.
Ba side effect.
komai ba shi da side effect.
Eh, wannan sai
Eh.
So
Allah ai.
Ai 100% ma sai Allah.
amma reality na gaskiyar lamari shine, example da nake faɗa mutane su fahimta shine, dukkan mu nan muna hawa mota.
Oi.
Mutum zai sa kuɗin sai siyan mota, amma kullum zaka ji an yi hatsari da ita can ta gace wannan an yi hatsari da ta, amma still
Haka ne.
Za a siya.
mutum zai sake tara kuɗi ya siya
Ya sake
Ya siya.
mota.
sayo wata.
Abin da ya sa saboda benefits ɗin ko amfanin shi hawa motar in ka haɗa shi da gaba ɗaya ya fi matsalolin da ake iya samu saboda ita,
Gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
accidents ɗin da sauransu. To ko shi aiki operation haka yake. Yanzu ko magani in zaka duba leaflet na Panadol ki karanta side effect ɗin shi, ba za ki sha ba.
Ƙwarai. Eh, sosai.
Haka ne wai.
Ba ki sha ba saboda
Gaskiya ne.
Gaskiya.
yana da nashi problems.
Ƙwarai.
Amma dai gaba ɗaya in general, a taƙaice amfaninsa ya fi wannan matsalolin da za ake iya faru.
Ya fi rashin amfaninsa yawa.
To amma ita matsala musamman harkar ta lafiya, in za ka yi wa mutum 1000 aiki su samu lafiya ba matsala, ɗayan da ka samu aka samu problem shine zai zama magana.
Za a yi ta
Eh, ba
Shine za a yi
rawun da shi.
za a duba
Haka ne,
gejin gaba ɗaya aikin,
Ba za a duba
eh.
wannan success ɗin ba.
aikinka mai
Duk
za a ce ai in
kyau.
wancan sai a manta da shi.
aka yi kaza kaza ike kawowa
Ba a duba alherin abun
Duk
Haka ne.
sai dai sharrin abun.
sharar.
To amma doctor, mu
sharri abin.
So abin da saboda haka kuma duk wannan
yi duba ta ɓangaren maza.
Wannan ai halin ɗan adam ne.
Da ya ƙarasa yana magana.
Maza, sun maza na zuwa eh, ko kuma.
So ai ni zan ce ta ɓangare na ni wanda muka fare wa aiki a nan Kano namiji ne.
Eh.
To kin ji.
Namiji ne, amma dai gaskiya mata kusan su ne kamar 90%.
Suka fi zuwa.
Suka fi zuwa.
Yes, su ne duk duniya ma 90% wanda aka fiye wannan ayyukan na
Gaskiya.
Mata ne.
rage ƙiba mata ne suka fi zuwa.
Okay. To
Yawwa,
Kuma duk sabida maza suke.
Antali, ko za ki ƙara mana kan tambayan yara ɗin nan?
akan maza.
Ki ga malnutrition eh.
Eh, na ai shi to su ma ai yaran kaman diet din ne su ma za a saka su. In sun zo gurin ku an kawo su, su ma ai sai an bi wannan tsarin, an gwaggwada su, an ga me za su ci.
Da haka yake. Har su ma tsarin zaɓe.
To su ma yaran ana iya musu irin wannan aikin da aka
Haka. Akwai yaran da akwai yara ni ma a cikin wanda muka yi wa akwai yara a cikin ƙanana. Akwai wanda ba su kai 20 ba.
To.
Aka rage musu tumbin.
Ƙwarai kuwa. Ba muka yi musu aikin da suka rame.
Okay. To kuna kula da masu malnutrition wanda Ƙarancin abinci ko cin abinci mai gina jiki, za ka gansu, sai ka gansu kaman skeleton, kaman
Wato
Wuya raƙe-raƙe.
Kamar yara kenan.
Eh, yara.
Ki ga sun samu kamar malnutrition ɗin nan, eh.
Eh, shi ma wannan ɓangaren sa daban.
Mm.
Ok.
Yawanci ɓangaren pediatrics yara,
Eh,
Yara yana jin.
yawanci da ke malnutrition sun fi yawa a yara ne ƙanana
Mm.
Eh, haka.
haka, wanda ba su kai shekara 5 ba.
Mm.
Haka.
Yawanci majority aka fi samu su a ɓangaren.
Ki ga yara bulbul, wani
Mm.
Eh.
ki ga a ce bulbul, a ce alamu ne na ƙiba, na kwanciyar lafiya da jin daɗi.
Wani ai ba lafiya ne ƙiban.
Ki ga wani kuma da arzikin da kwanciyar hankali kuma, amma ki ga yaro ɗan siriri ne, ka rasa gane menene abin. Ki ga iyaye wasu.
To ni a nan sai in ce kamar yadda ake faɗan gado ɗin.
Mm.
Gado, ƙibar akwai ta gado, kuma ita ma rashin ƙibar akwai ta gado.
Haka yake.
Yanzu misali wani uban siriri ne, wata uwar ma siririya ce, ai zai yi wuya ki ga ɗansu ya zama ɗan sukuti.
Mm.
Gaskiya ne.
Amma kuma ki ga wani bi kuma uwar, akwai wanda na gani a inda nake, mai gidan daidai gwargwado yake, amma mamansu doguwa ce ta gaske ko mai jiki. Saboda haka 'ya'yan da take haifa ita suke yi. Matasa ƙanana masu ƙananan shekaru, amma in ka gansu sai ka tausaya musu. Tafiya da ƙyar suke da sauransu, wanda kuma ta ɓangaren
Haka.
To na gadon kenan.
mahaifinsu babu, kaga akwai gado kenan.
Akwai gado.
Gado ya bayyana a nan tunda sun ɗauka daga
Banda.
To wato doctor, kafin mu dawo gare ka ɓangaren Anti Jamila.
mahaifiyarsu.
Kin san kina yawan fama da mata, ana yawan miki complaint, to wai solution ɗin da kike ba su, sannan kuma ki ƙara mana da wani irin yawanci ƙalubale kika fi fuskanta, wani irin complaint suka fi maki.
To yawanci wanda suka fi kira na, na gaya miki, in zan iya tuna, abu biyu aka fi yawan tambaya ta. Kin ga akwai issue ɗin depression, sai kuma issue ɗin likita, wato ƙiba. Duk wata matsala da mace za ki ji wani lokacin, dan Allah kin san wani magani da zan sha? Ina da timbi.
Rage.
Dan Allah dan Annabi wani likita za ki haɗa ni da shi? A'a, an ce min wata ta ce ta yi kaza.
To kina referring ɗin su wajen likitoci ne?
Sosai mana.
Okay.
Ai shi isa yanzu dama abin da ake so, zamani ya canja. Kowane likita akwai ɓangarensa.
Mhm.
Kar ka je misali likitan haƙori sai ka je gurin shi kuma ka ce a shi ne zai maka aikin ciki.
Gaskiya.
Ya kamata duk wata mace yanzu idan tana neman mafita ta nemi inda ya dace.
Gaskiya.
A je inda ya dace.
Wasu ma kemis suke zuwa, wasu kuma irin likitocin nan wanda wataƙil ma ba likitocin ba ne.
Yauwa, inda ya dace. Yauwa. Ba likitoci ba ne, eh.
Su je kawai sai su je su faɗi matsala, sai kiga an ji an samu, amma kuma a samu akasi.
A zo a samu matsala daga baya, kamar wacce na baku labari ɗazu, tana nan har yau
Sai eh, kamar wanda kika ba mu labari.
Likita, idan muka yi duba ta ɓangaren ilimin zamantakewa, mata, maza suna iya kawo iyalansu akan cewa a yi musu wannan aikin?
ba lafiya.
Kamar yadda ka yi magana ɗazu kan cewa haka dama namiji ya auri mace akan siriruwa ce ki, kuma kin zo kin
Kamar miji ya kai matarsa?
Kuma akan haka yake so.
ƙara ƙiba. Ya kuke fuskantar wannan abubuwan?
Eh,
Wai kamar miji ya kai matar shi?
Ya kamata shi ce a yi
Eh.
Ya ce a yi mata aiki.
mata,
Eh,
eh.
ko a kula da magunguna, a ɗaura ta kan magani.
Suna yi gaskiya, akwai mazan da suna kawo matansu. Eh, ko ta ɓangaren ni experience ɗin da na samu, akwai da yawan da mazan su ne suka kawo su.
Okay.
Wasu kuma sun je gurin likitan hawan jini ko ciwon suga.
Eh, sai ya tura su
Shi sai ya auna ya ga wannan ciwon suga da hawan jini idan ba rage ƙiba ta yi ba,
Okay.
Ba zai sauka ba.
Ba zai tafi ba.
ba zai sauka inda ya kamata ba.
Gaskiya.
So sai ba su shawara, sai ce to wannan ku je
Wajen
Gurin
gurin likita kaza.
Wurin likita kaza, eh.
likita kaza.
Eh, haka.
So wasu ta haka suke zuwa.
Gaskiya.
Wasu kuma on their own ɗin mace ce za ta yi complain misali cewar ita gaskiya ƙiba ta mata yawa kaza, kuma tana da namiji wanda yake
Okay.
Tsayayye.
tsayayye kuma yana son agaza mata.
Eh, baya son ƙiba. Eh.
So sukan iya,
Ba wai ba lalle baya son ƙiba ba, yana son dai a gudu tare a
Eh.
Ya dawo a
eh, wasu
tsira tare.
dawo daidai.
sukan yi wannan ƙoƙarin.
Mm.
Eh, ana samun haka.
Okay.
Allah ba da sa'a.
To Anti Jamila. Eh.
To ni dai shawara ta shine kawai dai kamar yadda na faɗa, kuma shi zan kuma maimaitawa.
Mm. Haka.
Okay.
Yanzu zamani ya zo, kowa da ɓangarensa.
Haka.
Duk abin da ya dame ka in dai ta harkar lafiya ce, ka yi ƙoƙari ka je inda ya dace a duba ka.
Gaskiya. Ba kemis ba.
Yauwa. A likitocin ma kowane likita yanzu da
Eh, haka.
Suna da ɓarinsa.
ɓangaren shi.
Mm.
Eh.
Ba da abin da ya karanta.
Wato doctor, ka san dole kai za ka rufe mana shirin da shawarwari da kuma me ya kamata mutane su bi da kuma matakai da ya kamata mutum ya bi in ya samu kanshi a cikin irin wannan yanayi na ƙiba ɗin.
To ni shawarar da zan ba wa mutane shine ita dai ƙiba su kalle ta da cewar ita kanta cuta ce.
Gaskiya ne.
Yauwa, ba abu ne kamar yadda muke cewa status symbol, cewar wanda yake da hali ko kuma shine zai sa a ga kimar mutum ko wani abu ba.
Gaskiya babba ma.
So ƙofa ce da take ba da Ƙofofi cututtuka su shigo.
Da cututtuka.
So shawara ta shine mutum inda ya samu kansa irin wannan ya kiyaye ga irin yanayin abincin da zai ci, ya koma cin abinci wanda ba zai kawo masa misali duk irin waɗannan ba, ciye-ciyen kayan maƙulashe maƙulashe, kayan zaƙi da yawa, cakwale da ake ta sha ɗin nan da sauransu, duk abubuwa ne da suke sa mutum ya yi ƙiba da yawa ko ka cin kitse da yawa. Saboda haka amma cin yanayin abincinmu da muka saba ci na gargajiya, shinkafa, tuwo da fruits da vegetables, wannan abu ne mai kyau. Yawwa, sannan kuma mutane suna motsa jikinsu.
Ƙwarai, gaskiya.
Yawwa, yawan exercise, dan guri in dai ba shi da nisa ba sai ka hau mota ko wani abu ba, ka taka.
A taka ba.
Ta taka da ƙafa.
Eh, yawwa, duk wannan abun
Mm.
Allah ya ba mu ikon yi.
yana haka. Mata da suke cikin gidansu wanda suke da hali ma sukan iya sayan dan treadmill a gida, sukan dan iya yin exercise, yana taimaka duk wayannan abubuwa.
Mm. Ƙwarai, treadmill a gida. Eh.
Da kuma ba kowane aiki ne da abin sai ka sa mai
Mm. 'Yar
Amma ka eh.
aiki ta maka ba, wannan yana taimakawa wajen ƙara lafiyar mutum da sauransu.
aiki ta maka ba. Mm. Mm. Mm.
So wannan, sannan kuma ga wanda kuma nasin yayi yawa, duk sun gwada wannan ba su wannan ba, su zo asibiti a duba su, tunda muna da ɓangarori, mu za mu tantance me ya kamata a yi wa mutum.
Mm.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, duba da yanayin da lokaci muke amfani da shi a haka shirin Mata a Yau na wannan satin ya zo ƙarshe, sai mu ce muku ku tare mu a wani makon idan insha Allahu, idan Allah ya kai mu. A madadin mu da kuma likita da kuma baƙuwar mu an Jamila wanda suka taimaka suka ba da gudunmawa a wannan shirin, da kuma jama'a mu na bayan fage wanda suka yi iyayen su suka kawo muku wannan shirin, muke ce da ku kasance da mu a wani makon insha Allahu in Allah ya kai mu. Bisalam.
Salam.
Assalam.
Kasarin nan kuma tsaka-tsaki nan.
Amma ya yake zai yaji.
Abin da yake so ke.
Har wani haka yake yi. Na? Eating disorder, ba ka cin abinci har sai ka zama gaba ɗaya ya me ake cewa malnutrition gaba ɗaya ya shige ka. Malnourished, that's malnourished, sai ka zama malnourished.
A'a, maman ka cinye ma abincin nan naka gara ka dai.
Har